Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Jama'a, assalamu alaikum. A yanzu haka muna tare da ƙungi, wato shugaban ƙungiyar supporters na ƙasa, Alhaji Tanko, daraktan magina, da kuma shugaban ƙungiyar Gurmaɗa na ƙasa, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, da kuma ɓangaren shugabannin Jamawa. Alhaji Tanko, kun yi taro a nan Abuja. Me kuka fitar game da wannan turka-turka?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Adamu Muhammad Tanko, magayakin Bazan Zazzau Suleja, tafiyar Dandakwa, kuma ni ne chairman na ƙasa a ɓangaren supporter na damben gargajiya na ƙasa.
To, me kuka fitar, me kuka zartar a wannan taro da?
Abinda muka zartar, su abubuwan da ya taso wanda yake muna Allah wadai da shi kuma mu ji daɗin sa ba. Saboda haka shine muka duba muka cewa wa'annan ƴaƴayenmu ne da duk ƴaƴayenmu ne, saboda haka duk abin da za a yi da su ba tare da ya dace ba a addininmu, ba za mu amince da shi. Saboda ko ba komai, wannan ƙungiya suna son a yi caci da wa'annan yara ne akan al'amuran tafiyan Dambe Warrior. Saboda haka mun ɗauki mataki, wayannan gidajen damben da suka je suka tsara wannan abu ba tare da sanin mu ba, tare da shawarar mu ba. So mun dakatar duk wani ɗan dambe kai buga dambe gida uku nan, Kano, Abuja da Lagos. Kuma duk wani supporters, Bakude, Jamus, Gurumada, mun ba da dokan kada su shiga wannan, su ƙaurace mu wannan gidajen dambe uku ɗin nan, kuma da yawun duka wa'innan ƙungiyoyi uku. Saboda ni ina magana a madadin wa'innan ƙungiyoyi uku nan, hagu da dama na ga wa ciyamomi na wa'innan Gurumada da Jamus.
To yanzu yaran nan da ko akwai wani tanadi ne da kuka yi musu domin kyautata sha'anin rayuwarsu?
So ai ba wani alfanun da ya wuce wanda muke masu a baya, har yanzu, har gobe, har jibi, har bayan rai. Saboda me za a ba su wanda yake ban ba su ba da, kuma za mu ba su gaba, za mu ba su fiye da wanda ake ba su. Saboda haka ai ba wani abin da ya yi mutunci.
Kun kira yaran nan, kun ce nan da sati ɗaya kuna son ganin su a Abuja.
Na'am.
Ya wani ƙarin haske, wasu ba su fahimci abin da kuke nufi.
Eh, za mu zauna da su ne, za mu mitin da su, kuma za mu faɗakar da su cewa hanyoyin da ya dace a bi, ba wai za su je su riƙa yin abu kawai ba tare da shawarwarin mu ba, kuma mai da mu ba wani abu ba ne bayan Allah ya ɗago da yaran nan, bayan iyayensu sai mu a wannan ɓangaren wasannin nan, kuma a waye gari a ce mu ba mu da wani tasiri, ba mu da amfani a gare su, akwai wulakanci akan abun.
Kun ce kun dakatar da supporters masu, wato ƙungiyoyi, wato masu kallon dambe da kuma 'yan damben da wasa daga waɗannan gidaje guda uku, gidan damben jihar Kano da kuma gidan damben Abuja wanda yake daidai da kuma Lagos. Wannan wasa, wannan tsaye da wasa da kuka duka, har da waɗanda suke buga wancan wasan ko kuma ya ɗan damben da ba su shiga wancan gasar ba ne?
Duka gaba ɗaya, duk wani inda mai naɗa hannu ne yana damben gargajiya, mun dakatar da shi. Sai dai yana boxing ne ko wrestling da sauransu, to wannan ba al'adunmu ba ne, mu san shi ba. Amma in dai dambe yake da ake kira da harshen Hausa cewa dambe, to mun dakatar da su. Saboda ai wa'incan ɗin duk yaran mu ne kuma suna tare da mu ne. Ko an je an nan yaudare su ne da wasu abubuwan da ba a rasa ba, kuma rashin sani.
Ya kana da da murya. Gashi an dakatar da su 'yan wasan wannan wasa daga shiga wannan gidaje da kuka ce, sannan kuma da su supporters masu zuwa kallon wannan wasa. To ba mu sani ba ko su kuma wanda suke jagoranta waɗannan gidajen wasa guda uku da kuke magana cewa kada aka shiga, ko akwai wani ƙarin bayani da za ku yi a gare su domin su san cewa wace manufa ce ta sa kuka yi wannan mataki?
Eh, to yanzu wannan ya rage gare su ai. Yanzu mai yiwuwa suka ji wannan sanarwa, su ya kamata su neme mu, ba ai ba mu za mu neme su ba.
Muna godiya.
Na gode.
To yanzu muna tare da ciyaman na Gurmaɗa, Alhaji ya Kashi Ankari. Ciyaman, kaji dokar da ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina ya zartar a madadin kun gamsu da wannan doka da ya zartar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa. Doka wadda ciyaman na ƙasa ya zartar, mun yadda kuma mun aminta da wannan dokar. Sannan baya haka, duk wani ɗan damben Gurmaɗa Wanda yake karɓa sunan Gurmaɗa. Wannan dokar da ciyaman ya zartar, to nan da ranar Talata ina son in ga duk wani Gurmaɗa ya karɓa sunan Gurmaɗa, ina son shi ya halarta ya zo mu zauna da shi.
To yanzu muna tare da ɗaya daga cikin shugaban jamawa. Kaji wato dokar da Alhaji Tanko Daraktan Magina, chairman na supporters na ƙasa gaba ɗaya ya zartar. Ka gamsu, kun gamsu da wannan doka a matsayin ku na jamawa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko har suna na Haruna ɗan ƙasa mai gwari, mazaunin garin Maraban Nyanya, kuma wakili na shugaban jama'a na ƙasa Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo. A wannan bayani da mai girma ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina tafidan dakwa ya yi akan wannan bayani, lallai mun ba da goyon baya 100% kuma magoya bayan jamawa na ƙasa baki ɗaya ina da tabbacin cewa wannan magana da na yi da yawunsu sun karɓa, tunda wakilci ne wanda shugaba ya wakilta akan duk abin da Alhaji Tanko ya gabatar a nan mu zamana masu bin shi, kuma mun tabbatar da mun bi a kan tsarin abin da ya zo mana da shi. Insha Allahu mun san ba zai zo da abin da zai zama mana naƙasu a cikin wannan tafiya ba. Duk abin da ya zo da shi muna da yaƙinin abu ne wanda zai kawo ci gaba.
Gashi yanzu mun tattauna da wato Alhaji Tanko akan bayanin da ya yi. Ya kake ya karɓi wannan bayani na Alhaji Tanko?
To, ciyaman dai wato ya yi bayani ne bisa ga ainihin matakin da muka tattauna a mitin kuma muka amince, shine sai ya wakilce mu a matsayin shi na shugabanmu. So ba wai shi ne ya yi gaban kansa ba, saboda shi shugaba ne na jama'a, shugaba ne mai sauraron ainihin mabiyarsa. So mun yi mitin, kuma a mitin ɗin mun ajiye wannan matsayar, kuma a matsayin shi na shugaba sai ya zamanto shi ne wanda zai sanar da ku game da ainihin matakin da muka ɗauka. Sai dai ƙarin bayani da nake so na yi shine, ni ma ina da ainihin nawa ƙaramar ƙungiyar wanda duk kun sani, Dambe Supporters Association of Nigeria. So ina kiran ainihin wanda suka kasance a matsayin mambobinmu na wannan ƙungiyar da su bi ainihin umarnin da ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina ya ba da, saboda me? Saboda dan mu tafi a matsayin tsintsiya maɗaurin ta ɗaya, kuma ba tare da an samu rarrabuwan kawuna ba.
Mun gode. To ciyaman na gidan dambe wato na jihar Katsina na ƙungiyoyin dambe, muna tare da kai. Ka ji dokar da ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina ya zartar. Ya kuka gamsu, ya kuka ji wannan doka?
To, assalamu alaikum. Gaskiya ni na ji daɗin wannan doka. Kuma ya nuna min cewa supporters na Najeriya sun san ciwon kansu. Kuma wannan abin ya musu ciwo. Na ganin yadda aka saida al'adarmu, ana tallata, ana cinikinta, an maishe ta harka ta caca. Ina goyon bayan wannan, ina tare da su, kuma wannan abin ya yi. Fata na shine Allah ya ba mu nasara. Su kuma masu kallo yara 'yan dambe, ya kamata ku bi umarnin uwayenku, don Alhaji Tanko, Alhaji Kashankari da sauran shugabanni na ƙungiyoyi uwayenku ne. Su ka taimakonku, su ka taimaka muku to in mutum bai zama shege ba, ya kamata a ce ya saurari maganar uba ne. Mu muna tare da wannan hukunci, kuma mu ya yi muna mun ji daɗi. Alhamdulillah, tun da an fahimci abin da muka waɗi kuma an yi da shi.
Alhamdulillah. To muna tare da ciyaman na ƙungiyar dambe na garin Makwa.
Yes.
Ka ji dokar da aka zartar. Ya kuka gamsu da wannan doka?
Gaskiya, assalamu alaikum wa alaikum salamu. Ni suna na Ciyaman Worogi mai gidan dambe Makwa. Na gamsu da doka da manyanmu suka zartarwa a kai, kuma na ji daɗi, kuma na goyon baya 100%. Kuma muna son ga 'yan dambenmu a maganganu da ciyamanmu suka faɗa su bi su yi biyayya, bin na gaba bin Allah. Muna kuma saurare, gaskiya muna godiya, alhamdulillah.
Mun gode. So, jama'a muna tare da ƙungiyar damben jihar wato birnin Kebbi, Alhaji Faruk. Alhaji Faruku, a tattauna kun ji dokar da ciyaman Alhaji Tanko ya zartar. Kun gamsu da wannan doka?
To a halin gaskiya zan yi magana ne a matsayina na National President na Nitrabol, wato Nigerian Traditional Boxing Premier League. A tsakani da Allah, wannan magana da Alhaji Tanko ya yi, idan mutum mai hankali ne ya dibi irin ƙorafe-ƙorafen da suka yi To dole zai goyi bayan wannan magana. Da farko da na ji cece kucen ya taso, ban yi sauri na yi magana ba. An yi ta maganganu, na yi shiru. Akwai wanda sun ta kira na ma ban ce komai ba. Ina national president na Nitrabol, ban ce komai ba. Na ce eh, sai na ji ƙarin bayani. Da na zo na ga irin tsarin da aka yi ma yaran nan, yadda aka sa su cikin harkar caca ba tare da sun sani ba, tsakani da Allah na ji ciwo. A ce kamfanin Stake da Bet Niger duk sun kawo sponsorship, ana caca da yaran nan namu. Abin ya ɓata raina, na ji baƙin ciki.
Kana so ka ce ba ma da yawun ƙungiya aka yi wannan ba kenan?
Wannan mataki A'a, ai ba a ƙungiyance aka gudanar da abin da aka gudanar ba. Na tabbata ko su ƙungiyoyin da suka sa hannu a cikin wannan suna da ƙarancin ilimin fahimtar abin da waɗannan ƙabilun suka tsaro. Ba wani musulmi ɗan arewa da zai farin ciki a sa yaranmu, musamman wasanmu ta gargajiya, a cikin harkar caca ta Bet Niger da Stick da sauran wasu abubuwa da ba su dace da su ba. Ina tuna sanda magana nan ta fara, akwai ɗaya daga cikin 'yan wasan da ya kira ni muka yi magana. Na ce mai, kaga takardar da za ku samu hannu, kaga tsare-tsaren da ke ciki da yarjejeniyar da ke ciki kamun ka sa hannu? Ya ce bai gani ba. Na ce na san bai yi ilimi ba, ba zai iya karanta wannan abubuwan ba. Na ce ka yi ƙoƙari a ba ku takardan, ka turo man kofi in karanta in ga menene ke ciki, saboda in baka shawara a daidai yadda ya kamata. To alal hakika yaron bai sake kira na ba, kuma na fita batun maganan saboda na ga abin kaman bai dame shi ba. A tsakani da Allah, dole sai an taka ma wannan al'amari birki, an zo an yi gyara a kansa. Ina fatar su kansu wanda abin nan ya shafa su gane sun yi kuskure, su dawo a zo a yi tafiya kamar yadda aka saba tafiya a haɗe gaba ɗaya. Don haka duk matakin da aka ɗauka domin dawowa da mutane akan turba, wannan ya yi daidai.
To alhamdulillah.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, bayan gama ta wannan tattaunawa da aka gabatar a nan birnin tarayya Abuja, to mun ga kun zo kun taru a wannan taro, kuma sannan shugaba na ƙungiyar damben Najeriya ya yi magana, maku supporter kenan na ƙungiyar damben Najeriya. Me za ka yi ƙarin bayani akan wannan taro da aka tashi a yanzu?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai suna na Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, Vice Chairman, wato mataimakin shugaban gurmaɗa na Najeriya. A alhaƙiƙanin gaskiya, wannan maganar da kuka yi tattauna da wato chairman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar makallata damben Najeriya, Alhaji Tanko Daraktan Magina, ya faɗe ta ne bayan tattaunawar da muka yi da shi, wato ma'ana da sanin mu da yardan mu da rijijjeniyar mu muka ba shi wannan shugabanci, muka ba shi wannan gabaci, kuma muka ba da dama shi ya zanta da ku kan wannan abin da muke ganin yana cima wannan al'ada ta mutu a ƙwarya.
Kun gamsu da dokar da aka zartar?
Dokar da aka zartar mun gamsu, don tare da mu aka zartar da ita, kuma da amincewar mu da yardan mu. Abin ya dame mu ganin yadda aka son a sauya al'adun gargajiya zuwa kamar wata ƙabila al'ada. Saboda da duk wanda an makallace dambe tun lokacin Shago har zuwa yanzu ya san dambe ana turmi uku ne. Turmi na ɗaya da na biyu da na uku. Kuma idan an yi kisa, mutum in hannu yatsansa ya taɓi ƙasa, al'adar dambe an yi kisa. Kwatsam aka waye gari sai muka samu dambe wai sai mutum ya mutu bai da rai, ana ɗaukar hannu ana mai suwa hannu ne bai dawo ba, sannan ne zan an yi kisa. Sai muka ce to wannan kuma daga ina ta fito? Mu dai mu ne muka yi damben nan da kakanninmu da iyayenmu su ne suka yi shi, kuma mu ba mu taɓa ganin wannan al'adar ba. Na biyu, muna nan mun aza nan ne kawai abun. Akwai mutanen ƙasashen waje da suke kallon dambe. Mu kanmu wata rana ma'aikatan gwamnati ne, ba mu samun damar zuwa kallon dambe, amma in dare yayi sai mu kira yaranmu da matanmu mu buɗe su kalla. Yaranmu ba su saba ba saboda sun shigo zamani na boko ya yawa. To nan da suka ɗan ɗauka training wajen kallo. Haka kwana biyu ba zancen matatar gaskiya ba mu zuwa ƙoƙarin YouTube. Ina son in kira, sai dai kwatsam ko na ga wata magana wai an ce an hana ɗauka. To in dai abin alheri ne, me dalilin cewa an hana ɗauka? In ba don sheri ba.
Ciyaman Ali Tanko ya zartar da dokar cewa ya dakatar da, wato ya hana 'yan wasan nan a mitin da kuka tattauna cewa su buga wasa gidaje uku, jihar Kano da jihar Lagos da kuma nan Abuja.
Daidai.
Kuma za ku kirayi 'ya'yanku na Gurmaɗa 'yan dambe akan wannan batu?
Yanzu nan ba a fi minti 30 ba na buga ma ɗaya daga cikin yaran mu da suke daidai, na ba shi minti 40.
Duk ɗan damben da baya cikin wannan cacar ya ƙaurace ma gidan. Idan suna da buƙatar da 'yan dambe su zo gidansu, su kira mu, su tambaye mu dalili mu ba su. Amma babu shakka a daidai ba ɗan damben Gurmaɗa ko ba auta ba, ba walƙiya ba, ko motsin gadon Gurmaɗa bai zai kwana gidan Alizuma ba. Kuma haka zalika mun tadda delegation za su tashi daga gobe su tai Lagos. Duk ɗan damben Gurmaɗa da ya kwana gidan Aminu Kaura Goje, banda gobe yana barin gidan nan. Haka zalika Kano, mun tura delegation, duk ɗan damben Gurmaɗa da a Kano shi tabbatar da ya bar gidan nan, ba Katsina ba, duk inda zai je hite, amma dai ya bar gidan. Kuma wannan conclusively da yaddan mu da amincewa mu muka yi wannan, kuma mun mai sai doka, an buga shi a matsayin doka kuma ya zan doka.
Mun gode.
Alhamdulillah.